Abu wallahi tana so na kuma ina son ta, kuma ni gaskiya in dai ba Abu na aura a garin nan ba, ni gaskiya kawai.
Kuma yanzu abu na ɗaya na biyu da nake so in gaya maka, kada ka fita daga gidan nan, domin ya ce idan ka fita komai ma zai iya faruwa.
Yawwa, zo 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 zo. Lamari ya dagule a cikin gari. Wannan rainin hankali da ake a cikin gari na wannan rigimar dole sai da kai za a yi aikin nan. Gaba ɗaya yanzu so nake aljanun nan yau in sauke su da kan manan nan gaba ɗayan sake su a gari. Saboda haka za ku shiga cikin garin nan kan mai uwa da wabi za a mun a cikin garin nan. Har shi kansa gojen ma shi ma ba kowa kan mai uwa da wabi. Yawwa, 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 ƙaraso, ƙaraso na ci.
Kai ƙaramin yanya tsohon na tatu. Dan miliya.
Musa lafiya?
Na zata Goje ne na zo na nuna masa tangarewa da tacewar iskancin da na je na ƙaro na koyo a Legas.
To ai ni kaina yanzu Musa yanzu kake gani na ana. Ba gana irin shiga Goje ba?
Kayan na gani yasa.
To ai saboda ni ma na ga Goje in ba haka muke masa ba a garin nan ne ma yake nuna mana yafi matakan iskanci. Nan da ka gani ina cire wannan maganin ni ma yanzu dan jike jike nake yi. Saboda mu san yadda zai mafi ƙarfin sai sa ma na fara yin shiga irin shiga sama a garin nan da kake gani.
Ni zai nuna dan iska ne Goje? Ni zai nuna tsohon alkwankwan ne? Tsohuwar mota? To billahi allazi la ilaha illa huwa na fi shi iskanci. Na fi shi bariki. Kai ni fa akan Manu abokina zan iya gangamo masifa da bala'i. Billahi allazi ƙauyukan nan na kusa da garuruwanmu su tashi ma ba ma iya garinmu ba. Ka san abin da nake so na yi ma? Shi kanin gojen nake so na illata. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai na illata shi.
Musa ɗaya. Wai me kake shirin yi ne wai? Wai Musa baka san me ya faru da kai da Goje a cikin gona ba?
Bai san ubata ba. Sai na tashi hankalin garin nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai na illata shi. Sai na illata kanin Goje.
Musa! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu nuru samawati wal ardi. Musa me kake shirin aikatawa a garin nan ne? Man dahe, man dahe.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Gaskiya ne. An dawo kenan.
A ga mu dai wallahi Allah ya yi.
Sanu da zuwa.
To masha Allah.
Ya hanya kuma?
Hanya alhamdulillah. Tafiya fa yin ta ake, yin ta ake, sai yanzu Allah ya kaddara.
Madalla madalla. To ai ka san wannan tafiyar taku ce sai ai ta yi ai kamar ba za ta kare ba.
To ai ka san yanayi na tafiya, tafiya yin Allah.
Wallahi amma dai an baro su lafiya ne.
A lafiya salau wallahi.
Alhamdulillah alhamdulillah.
Wai ina ce in tambaye ka mana.
Na'am.
Ka san gaba garin nan in dai labari ake nema na kowa ma za a iya samu a gurin ku, ba wai batu na gulma ko kuma ai gaskiya kuke faɗa abin da ya faru ne.
Eh gaskiya haka ne haka ne.
Yawwa, wai ya abu ta kwa da fatan dai tana nan kalau ko?
Abu abu. Wace abu kuma?
Ban gane wace abu ba. Abu nawa ce a garin nan?
Allah qadiran wa maridan wa hayya. Na gane wahayya.
Me yake faruwa?
Tana nan yanzu ma da zan fito na danganta a nan bakin layin su tana nan da a wannan.
A'a, to ko dai ba ta da lafiya ne?
Lafiya talau.
To yauwa, yauwa. Ka san tunda na yi tafiyan nan ina can wallahi tunanina ita ko da yaushe ba dare ba rana baccin kirki ba na yi.
Gaskiyanka ne.
Eh, to yanzu abin da za a yi, bari in ƙarasa gida in je in aje kayana in yi wanka sai in biya ta gidansu. Da tunanina in fara zuwa ta gidansu ta san cewa na dawo. Eh, yauwa, eh.
Ita abun ba? Eh haka ne. Madalla. A lafiya lau.
Lafiya lau ka tabbata.
Lafiya lau, lafiya lau.
Dan ni ba ina ga ban yarda da zancen nan naka ba, gidansu zan fara biya kafin in je gidanmu.
Haka ne mu je dan can ɗin kaɗan aje jakarka ka fito dai ma da ɗan wani abu ne zaka ɗan iya sani ko?
To in dai baka da uzuri ko mu tafi tare.
Yawwa. A'a. Zan je nan bayan zan karɓi wani kunu na nan kar ya ƙare. Yawwa.
To ba matsala.
Eh yawwa.
Wallahi to shikenan dai.
Zan shigo dai kan abin nan.
Kalau dai take ko?
A lafiya lau. A lafiya lau.
To.
Yawwa ha.
To.
Ya Allah ya kiyaye.
To.
Wayo, wayo, don Allah mene maka?
Malam mene ma? Mene ma?
Kashe ku zan yi ma.
Ni mene maka to?
Au, me kamun kake tambaya?
Ka yi haƙuri dan Allah.
Kai ne sanadiyar haukacewar abokina Manu. Shi yasa nake so.
Ka yi haƙuri malam.
Ne maganin na
Wayo, wayo, wayo.
Dan haka ka je ka gaya wa Goje. Ba ku ba zaman lafiya a cikin garin nan. Billahi lazi la ilaha illa kun tsokano masifa da bala'i a cikin garin nan.
Ka yi haƙuri. Wayo.
Sannu Abba. Sannu, Allah ya baka lafiya. To kaga dai abin da nake gaya maka ko yanzu mai gari ya waya. Fi sabilillahi kullum magana ɗaya, haba dan Allah dan Annabi. Ko abu ɗaya ƙi ci ya ƙi cinyewa, yanzu mai wa gari ya waya wannan abu da ya faru da kai. Haba Abba, dan Allah ku ringa kiyayewa.
Allah ne madogara. Ya dai sa dai ba dai abin da aka min ba.
Sannu.
Kai!
Hukumullahu la ajaba.
Abba! Me nake gani wannan hannunka Abba? Wannan Fulani ne suka ma wannan barna ko kuma a'a garma ce ta bi ta kanka?
Wallahi babu ɗaya.
Kawai wani abokin mani ne ya zo ya same ni ina cikin tafiya, na je na ɗebo kara a jeji, ya dinga kwala min gora, babu abin da na yi masa.
Wannan abokin manin haka ya zaɓa kenan, haka yake so a yi kenan. To shi kenan, tunda da mu yake zancen, mu haka muke so. Ai mu masu cinikin ta faɗi ko yanzu.
A'a, kaga komai a hankali ake bin shi.
A'a, rabu da ni, rabu da ni kawai, ki mun shiru.
A dai ba abin nan.
La ilaha illallah. Haka dai ya zaɓa ko haka yake so a yi ko? Bari da yin ɗan kimtsa, ina so. Ɗan kimtsa ban ga ta zama ba.
Abba, kaga abin da nake gaya maka ko na yi na yi ka rabu da yarinyar nan Abu, amma ka ƙi ji. Yanzu mai gari yawa ya ga abin da suka je suka yi maka nan.